Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Ya fi dare duhu kashi na 22, Bismillahirrahmanirrahim. Fita ta daga masallacin ta tafi ta tari tasi, yana tsayawa ta ce, "Park za ka kai ni." Ya ce ta shiga. Tashar Jabi ya kai ta. Ta biya shi saboda akwai kuɗi a jakar. Ta je ta shiga mota, nan da nan motar Yola ya cika suka ɗauki hanya. Sai da ta tabbatar sun bar yankin Abuja kan ta sauke wannan nauyin ajiyar zuciya. Wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Su kuwa tashar Mararraba suka fara zuwa. Duk motocin Yola babu irin sunanta ma. Kuma duk yadda ya musu misalin kamanninta suka ce ba su ga mai irin kamannin a nan ba. Daga nan suka yi daidai park, nan ma neman duniya da kwatance suka ce ba su ganta ba, suka nufi Jabi. Duk da shi kan Faizan hankalin shi san bai bashi gida ta tafi ba, saboda bai san abin da ya faru da za ta tafi gida ba. Haka dai suka je. Aiko Feston da aka duba list ga sunanta. Ƙurar sunan idanu ya kawai. Ita ce ma ta rubuta da hannunta domin ga rubutunta nan zarzar. Maimakon ya yi farin ciki, ba ɓata ta yi ba, sai wani sabon ɓacin ya ziyarce shi. Ka ɗaga masa hankali a banza? Kar ka ɗauki fushi ba tare da ka san dalilinta ba, Faizan. Faisal ya faɗa a sanda suka nufi gidan Faisal ɗin. Jafar ke tuƙa su da motar. Faizan ɗin sun riga sun sallami polis. Shi ne abin da kawai ya iya cewa tare da yin ƙwafa. Har suka isa gidan Faisal, matar shi ta gabatar musu da abinci, bai iya cin na kirki ba. Barin ma da ta tambayi lafiyar Fauza, jiya kamar ya tashi ya bar gidan. Haka dai suka yi ta lallaɓa shi har Jafar ya mai da shi gida. Ɗaki kawai ya shiga ya zube yana kallon Pop ɗin, duk tunanin duniya bai ga abin da ya yi wa yarinyar nan ba. Da ta zaɓi ɗaga mai hankali haka. Shi ne ma za a ce ya dace ya wannan fushi da ita. Tunda ta aikata mishi laifi har sau biyu. Amma dan ta yi muguwar raina shi shine ta kama hanya ta tafi Yola. Shi ko zai nuna mata ɗan halaka yake. Zaune Jidda take ta idar da sallar magariba kenan ta ji sallama da murya kamar na Fauziya. Daga kai ta yi tana jiran a shigo falon. Kamar daga sama ko ta ganta tsaye daga bakin ƙofa tana kallon ta. Fauziya? Jadda ta kira ta cike da ɗimbin mamaki. Faizan bai ce mana kina zuwa ba. Wani irin zuwa ne haka? Baki da lafiya ne? Da sauri ta ƙarasa ta kwanta jikin Jadda ta fara kuka. Shafa bayanta kawai Jadda ke yi, yin duniyar nan ta ce mata komai. Kin yi sallah? Ta girgiza kai. To tashi ki je ki yi alwala, ki zo ki sallah tare da Faizan kuke? Girgiza kai ta ƙara yi. A motar kasuwa kika taho? Ta kiɗa mata kai. Faizan ɗin ya sani? Girgiza kai ta yi. To tashi ki je ki alwala. Miƙewa ta nufi ɗakin Jaddan, a can ta yi alwala ta yi sallah. A cikin ɗakin kawai ta kwanta shiru. Babu abin da yake mata kai kawo a rai irin daren jiya. Yaya ji da ya tashi bai ganta ba. Ita dai babu abin da aka mata, amma ta san ta tsana gidan da garin gaba ɗaya. Haka yi isha'i ta tashi ta gabatar tunanin shi kawai take yi. Fauziya, ta so ki zo ki ci abinci. Miƙewa ta ta fito. Tun ɗin jiya ne cikinta kuma har yanzu ba ta tana sha'awar cin wani abu ba. Ruwan zafi Jadda ta fara bata kan ta saka mata tuwo da miyar lalo. Lalo da ya ji haɗi ta bata. Kaɗan kawai ta ci ta ture. Jadda ta ce, "Kin ƙoshi?" Kai ta gyaɗa. Tashi mu je, iyayenki na son ganin ki. A tare da Jadda suka nufi falon Baba Prof. Ammi, Mami, Baba Prof, Baba Alhaji, sai siya Farhan ne zaune a ciki. Sauran matan gidan duka ba a gayyace su ba. Bata kalli kowa ba ta ƙarasa gaban Baba Prof da ke da kan kujerar shi ta zauna daga ƙasa. Kanta a ƙasa. Daga babanta har yayyinta wani irin kallo suke aika mata. Saboda ko da Jadda ta gaya musu zuwan Fauziya duk sun ajiye wani abin ta yau. Ko ta yi wa Faisal ɗin ya koro ta. Mama kuwa kallon yadda ta ƙara kyau da haske take ba laifi, Abujan ya karɓe ta sosai. Alamu dai hankalinta a kwance yake kan yanzu ɗin. Baba Prof ya ce, "Fauziya, sai kawai mu ganki ba sanarwa, ke da wa kuka zo?" Shiru ta yi, Jadda ta ce, "Tun fa bayan sallama da ta yi bata sake cewa komai ba, Professor." Ya dube ta ya ce, "Faizan ne ko?" Ta girgiza kai, "To Fatima ce?"
Nan ma ta girgiza kai. Ke, dan ƙani yake ana magana ba za ki buɗe baki ki yi magana ba? Me ke damun ki ne? Idan duka babu kowa, to uban me zai sa ki bar gidanki ki kawo hanya Abuja ba tare da kowa ya sani ba? Amma shi mijin naki ya sani? Cewa Baba Faruk cikin zafi. Kuka kawai ta fara kan ta girgiza kai. Wayar shi ya fito ya kira Faizan ya sa a handsfree. Yana kwance sallah kawai ke ɗaga shi, ko ruwa bai sake sha ba. Tunanin duniyar nan yayi, bai san me ya saka yarinyar nan tafiya ba. Ganin kiran Baba Alhaji ya sa ya san ta isa gidan. Ɗagawa ya cikin muryar shi da yi sanyi sosai. Ya yi ƙasa kamar mai jin bacci ko wanda ya tashi daga bacci. Cikin girmamawa ya gaida shi. Bayan sun gama gaisa, Baba Alhaji ya ce, "Faizan, kawai sai muka ga Fauziya kamar daga sama. Mun yi mun yi ta yi magana kuma ta ƙi. Shi ne na ce bari na kira ka, ƙila kai ka san dalilin da ya sa ta taho. Ta bar gida ta biyo hanya." A natse ce, "Ko ɗaya baba, ni ma ba da masaniyar barin ta gida. Jiya ta yi zazzaɓi kuma har ƙarfe 1 na dare na bar ɗakinta. Na tashi da safe kawai na neme ta na rasa. Har police station mun je da special saboda ban san me yasa za ta tashi kawai ta tafi gida ba. Ba tare da laifin tsaye ba, bare na zaune. A can da cikin binciken su muka je har tasha muka ga sunanta cikin fasinja ɗin Yola. Time ɗin ƙarfe kusan 2 na rana, shi yasa ma ban kira ku ba." Duk kallonta suke tana shishshekar kuka a hankali. Shi ma kuma yana jin ta. A hankali ya ce, "Baba, ku bar ta, ƙila akwai wani abin da aka yi mata a nan ɗin. In ta wuce za ta yi magana. Amma please ban amince kowa ya taɓa min ita ba." Ƙara ƙarfin kukanta ta yi, sai a lokacin ta buɗe baki ta fara magana. "Babu wanda ya mun komai. Ni baba kawai na tsani gidan ne, na tsani garin. Baba ji ne in ban bar garin ba zan iya mutuwa. Ya idan Allah ka yi haƙuri, ni ma ban san sanda na fita ba." Kuka ne cika ƙarfinta. Baba Faruk ya dafa kanta ya ce, "Ki yi shiru Fauziya, yi haƙuri bar kukan nan. Kin wani mafarki ne ko wani abu ya faru kan kika ji ba kya son Abuja?" Yana kwance luf yana sauraron ta. A hankali ta ba su labarin abin da ya faru na tun tsakiyar dare ba ta yi bacci ba. Ba ta samu nutsuwa ba kuma sai da ta bar garin. Ko wallahi ko sunan garin ba ta sha'awar ta ji an kira. Rarrashin ta Baba Faruk ya yi ta yi akan ta bar kukan haka. Ita damuwarta tana ta ɓata mishi rai kusan kwana 4 kenan. Koyaushe ran shi a ɓace saboda ita. Baba Alhaji ya ce, "To me ke faruwa ne?" Kusan tambayar da kowa ke yi kenan a ran shi har Faizan. Baba Faruk karan kan shi a dame yake. Don wannan kowa ya ji ya san ba alkhairi ba ne, aikin asiri ne. To amma wa zai mata? Sun san dai Fatima ciki da bai yarinya ce mai nutsuwa da hankali. Ta taso a gida cikin tarbiyya irin na yaran gida. To alamar tambaya tana kan waye? A hankali Faizan ya sa hannu ya yanke wayar. Sai ya miƙe ya nufi ɗakinta. Ya ji matse yana ƙarewa ɗakin kallo kan ya fara gyarawa a nutse. Har ya gama tsaf. Tsaf tsaf kamar tana nan. Bayan ya saka turaren wutan da ta saba sakawa, ya je kan kujera ya kwanta. Idanun shi na kallon sama. Fatima ce ta yi knocking ta shigo. "Abinci fa ya gama. Abinci fa na gama, ɗazu na leƙa ka a ɗakin ka na samu kana bacci." Idanun shi ya buɗe ya zuba mata su kawai ba tare da ya ce uffan ba. A Yola kuwa cike da damuwa suka yi ta rarrashin ta har ta shiru. Baba Faruk ya rubuta abubuwan da za a bashi a gidan ya ba Farhan akan ya je ya samo mishi, zai haɗa mata maganin kariya. Farhan ya miƙe ya tafi. Ruwan Zamzam ya bata wanda akwai ayoyi ciki ta sha. Ya ce ta je ta kwanta ta huta, kar ta yi tunanin komai. Miƙewa ta nufi sashen Jadda. Aminta da tunda aka fara ba ta ce komai ba sai lokacin. Ta yi kwafa ta miƙe kawai ta fice. Duk da kallo suka bi ta. Sun ɗan ƙara tattaunawa akan matsalar ta, sai dai ba su ba da ƙofar zargi ba. Sun dai ajiye ƙila akwai aljan da ya aure ta ko kuwa suna so su shafe ta. Farhan ya dawo da aikin baban. Bawan Allah daren gaba ɗaya bai rintsa ba. Sai da ya karance Baƙara kaf a cikin ruwan Zamzam da ya zuba mishi garin bagaruwa. Ya ci gaba da karatun ayoyi har uku kan ya gama. Sai kawai ya hau jera nafilfili da addu'a Allah ya bayyana duk wani abin da ke ɓoye a kan Fauza. Saboda tun farkon fara dama shi hankalin shi bai bashi haka kawai take ba. Kamar yadda bai yi bacci ba haka Fauza da Faizan. Bayan dogon tunani kusan a tare suka miƙe suka fara jera nafilfili. Haka Jadda ma tsakiyar dare ta yanke baccinta. Dama tun lokacin ƙadangaren nan bata wani sakankance ba. Fauza take nema sauƙi a wurin Allah. Da koma menene yake rayuwarta.
Bayan sati ɗaya. Yau satin ta kenan da zuwa garin Abuja, kuma sosai take jin daɗin garin saboda yadda kowa ke ina za a saka, ina za a ajiye da ita. Daga Mammi, Jadda, babanta, Baba Faruk, Siya Farhan da su Fa'iza, duk ji da ita suke kamar me, sai da in bata ambaci abu ɗayan su ya ji ba, haka za a je a nema mata. Yanzu ita da ƙannanta ba duka ba zagi, sai jan su a jiki da take yawan yi. Magungunanta kuwa kullum yau safe da dare. Cikin kariya take yi. Na irin ayoyin da Baba Prof ke mata amfani da shi. Duk da wannan gaba ɗaya a maimakon ta ƙara ƙiba ta yi kyau. Ta daina tunanin komai sai farin ciki ta hakan bai yiwu ba. Ta ɗan zube kaɗan saboda yawan tunani. Bai taɓa kira ya ce a bata ba. Kuma wallahi ba za ta yi ƙarya ba, zuciyarta ta riga ta gama yaudararta a kai Faizan. Ba ta san ta kamu da mahaukacin soyayyarsa ba sai da suka nisanta da juna. Ta san yana fushi da ita, abin da ke hana ta walwala kenan. Gashi ita kuma ta kasa ɗaga waya ko na Jadda ne ta kira shi. Tana kwance a falon na Jadda akan kujera Fa'iza ta shigo tana cewa, "Fauza, kin yi bacci ne?" Jadda da ke fitowa daga ɗakin da ta ce, "Ina ita ina lafiyar baccin yamma Fa'iza?" Tana kallon Fa'izan ta ce, "Ya aka yi ne?" Fa'iza ta ce, "Dama zan fita ne can farkon layi zan karɓi hand out ɗina wurin wata friend ɗina. Shi ne nake so in ji. Har yanzu kina sha'awar cin faran ne? Don ba a rasa ta wurin. Ba kina sha'awar cin faran ne don ba a rasawa ta wurin." Miƙewa ta yi zaune ta ce, "Jadda, ayya ba ta 200. In tana dawowa ta siyo min fara." Jadda ta ce, "To." Ta fara duba gefen zaninta ta fiddo 500. Tana kallon Fauza ta ce, "To da kwanciyar nan ko za ki bi ta ne Fauziya? Tun da kika zo ko gate biki ƙara leƙawa ba. Kika ɗan fitan ke ma za ki ɗan ji daɗi." Kamar za ta ce ba za ta je ba sai Fa'iza ta kama magiya a kan su je tare ɗin. Wallahi dama tana ta tunanin tafiya ita kaɗai. Su Fazila na Islamiyya. Ya Falak kuma ta ce ita ba sa'ar mata rakiya ba ce. Miƙewa ta yi kawai ta je ta wanke fuskanta ta ɗan gyara. Kan ta fito tana jin su Jadda na magana. Shiru shirunta ko ciwon ne oho. Fa'iza ta ce, "Ko tana kewan mijinta ba Jadda? Za ki tashi mu je ko za ki zauna gulmata in fasa rakiyar?" Ta faɗa tana maka mata harara. Duk dariya suka yi tuna ita ta yi gaba. Fa'iza ta miƙe da gudu ta bi bayanta. A natse suke tafiya tunda suka fito da ta ga motar da ke bin su. Fa'iza dai bata kula ba. Mai mota kuwa tun yana bin su a baya a baya har ya iso saitin su ya musu hon. Kallon ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kai suka ci gaba da tafiyar su. Fa'iza ma ba gwanin kula irin su bace sai kawai suka mai da kansu hanya. Har suka isa gidan mai motar nan bai bar bin su ba. Ba su wani jima can ba suka fito suka tsaya suka sayi fara. Tana lura da wasu da ke gulmarta ana ta mamakin Fauziya ce shiru shiru haka. Ita dai ba ta bi ta kansa ba suka ɗauki hanyar gida. Mai motar nan a ya ci gaba da bin bayan su. Gab sun iso farkon layin su ganin ba za su tsaya ba. Gashi yana hangen gidansu. Ya sa ya saurin fakin ya sauka ya biyo bayan su. "Fauza, Fauza." Faiza ta ce, "Ke fa mutumin nan ke yake kira." Yi ta yi kamar bata ji ba, kamar daga sama ta ga mutum a gabanta. "Fauziya, ni kike wulakantawa? Ni ne fa Zubair ɗinki." Ya ƙarasa yana nuna kan shi. Tana kallon shi ta ce, "Na gane ka mana, amma ba ni da business kuma da kai Zubair. Hakan yasa ban ga amfanin kula ka ba. Please ka ƙyale ni, kar ka manta da aure na." Hannun Faiza ta kama suka fara yunƙurin wuce shi. Ya sake shan gabanta. "Fauza, akan ki rayuwata ta shiga cikin barazana. Akan ki sai da na shafe sama da watanni 4 a prison. Amma sakamakon da zaki min kenan, wallahi gayan can ba son ki yake ba. Na rantse miki da Allah ina son ki kuma in har ba zan same ki ba sai dai kowa ya rasa." Ya faɗa cikin alwashi. "Oh, haka ce?" Ta yi magana tana kallon shi. Ya ce, "Eh, dan ban ga magabata da mugun yayin nan ba. Shi ya yi min cune ina tare da drugs da gwamnatin Najeriya ta hana amfani da su. Ya kuma sai idan har an kama ka kisa ne. Amma ya cuna ni. Ina dawowa daga Rusiya aka kama ni. Ba don connection ba, da sai wani ba ni ba. Fauziya duk a haka kika zaɓe shi over ni?" Tana shirin magana kenan idanuwanta suka faɗa cikin nashi. Wani mummunan faɗuwar gaba ne ya riske ta. Har ba ta san ta matse hannun Fa'iza da ke cikin nata ba. Tsaye yake sanye da ƙananan kaya, riga da wando. Daga gani ka san sun ci kuɗi. Hannayen shi zuba aljihu.
Ya tsare su da birkitattun idanuwan nan nashi masu rikitar da ita yana kallo. Bacin rai take hanga shimfiɗa a fuskar shi mai tsanani. Yaushe ya zo? Ta jefa kanta tambayar da bata san amsar shi ba. Da sauri ta zagaye Zubair ta nufe shi da nufin yi mishi bayani ba abin da yake tunani ba ne. Tana isa kawai ya sanya hannu ya bincike hannunta suka yi gida. Janta yake ba tare da ya damu da saurin da yake din ya yi mata yawa ba. Ba su zame ko ina ba sai room ɗin shi. Da ƙarfi ya jefa ta kan kujera yana kallon ta. Zuciyar shi kamar ya faso ƙirjin shi fito saboda yadda yake hawa da sauka na ɓacin rai. Tunda ta bar garin Abuja ya ji garin ya zama mishi kamar kango. Baya jin daɗin rayuwa, baya iya cikakken farin ciki. Kullum da tunanin da yake kwana yake tashi. Gaba ɗaya Fatima ta kasa gane kanshi don ba wani abincin kirki yake ci ba. Koyaushe kuma yana ɗakin Fauza a kwance. Shi karan kanshi bai san santa ya yi mishi mummunan illa ba sai da suka nisanta da juna. Ita yake so ta fahimci darajar shi. Hakan ya sa ya ƙi kiranta ko da a waya ne ba tare da haƙar shi ta cimma ruwa ba. Saboda rana tsaka kawai ya ce wa Fatima ta shirya su tafi Yola. Su ɗanyi kwana 2 sai su dawo gaba ɗaya. Ya azabta ƙwarai da tsananin kewar girkinta, shayinta, rashin kunyarta in ta yi niyya, wadda babu abin da ke mai kyau daga gare shi irin shagwabarta, ƙamshinta, shigarta da malam lausan fatanta. Daren ƙarshe da suka yi speeding gaba ɗaya ya kasa fita daga ƙwaƙwalwar shi. Ita Fatima ta zama abin kallo ne kawai, illa iyaka abin ya ishe ta, ta shige ɗaki ta sha kukanta. Ta kira anti tana mata kuka akan yadda tunda Fauza ta bar gidan, irin yadda suke da shi kamar an canza shi. Anti ta tabbatar mata da ta ƙara haƙuri na lokaci kaɗan ne, komai zai sauya, kar ta damu. Hakan ya sa ta cire damuwa a ranta kawai, kuma wai ta shirya su je, wai ta shirya su je Yola in za su dawo tare gaba ɗaya. Me yake nufi? Ƙarfe 3 daidai na yamma jirgin su ya sauka International Airport na Yola. Farhan da Faraj ne suka je suka ɗauko su. Tun daga nesa kuma ya hange su ita da Fa'iza a sadda suke tafiya. Da idanu ya bi ta har motar su ta karya kwana gidan nasu. Haka ya sa bai shiga ciki ba, ya samu kan mota ya zauna jiranta. Yana so ya ga expression ɗinta a sadda za ta gan shi. Yana so ya ga ta yi kewar shi ne kamar yadda ya mahaukacin kewarta. Yana so ya ga idanuwanta nan da ya kewar su fiye da komai. Ganin sun ɗan jima ya sa ya dira ya fita wajen gate ɗin. A can nesa ya hange su da wani guy. Bai ma gane Zubair ba ne sai da ya matsa dab da su. Ashe abin naki hauka ya koma Fauza ban sani ba. Da aure na akan kike kula wani gardi? Me wancan yaron yake da shi da ya fi ni Fauziya? Eh? Ya daka mata tsawa yana kallon yadda take ta murza hannunta da ya riƙe hawa yana zuba a idanuwanta. Fuskar na Amurtake jajir ya ce cikin dakakkiyar muryar shi da ya haɗu da ɓacin rai. How call you? Oh, da kin gaya min abin da kike buƙata? Da na bambance miki tsakanin aya da tsakuwa. Da na nuna miki cewa wanda kika saba da shi, don't. Ita ma ta ihu cikin kuka ta ce, kar ka fara jifa na da wannan kalma, kar ka bari na tsane ka ya Faizan. Kuka sosai take tana jin zafi sosai ne da yake ƙoƙarin kawo abin da ba shi ne ba cikin rayuwar aurenta. Shut up! Just shut up the freaking up! Babu abin da zaki ce in yarda da shi. Babu Fauziya. Za ta yi magana da niyyar kare kanta ya riƙo hannunta. Kawai ya cilla ta kan gadon ɗakin. Yunƙurin miƙewa take ya bi ta ya danne. A zafafe ya fara zare mata hijab yana faɗin maganganun da suka saka ta sakar mishi jiki. Ta danna fikitin kuma. Tabbas za ta ɗauki mummunan mataki kan wannan abu amma ba yanzu ba. Sai ya tabbatar ita ɗin ba shashasha ba ce. Lusara wacce bata san me take yi ba da za ta raba kanta a titi. Sai ya tabbatar ita ɗin daban take da sauran mata. A nan ne za ta ɗauki matakin da ya dace da rayuwarsu. A zafafa yake komai. Tun tana hawaye ta soma kuka a hankali. Da ƙarshe cikin kuka ta riƙe hannun shi tana ba shi haƙuri akan kar ya je mata a haka, amma ina ya yi nisa sosai. Kan ta ƙara furta wani kalma ya haɗe bakin shi da nata. Yana bata wani irin zazzafan sumba. Bakin da ya jima yana tsone mishi idanu. Sai da ya matuƙar nisa a turbar da ya ɗauka kan ya fahimci wani abu da ya so gigita rayuwar shi. Sai dai ba zai iya dakatar da kanshi a wannan yanayi ba. Ba zai iya katange kanshi daga gare ta ba. Ƙara mai ƙarfi da ta ƙwalla shi saka shi ƙanƙame ta kamar za su shige cikin juna. A take dukkaninsu jikinsu ya ɗauki wani irin mugun rawa. Daga ita shi hawaye suke zubarwa.
Ya ji mata ne a yadda bai yi zato ba, sai gashi ta shayar da shi ruwan mamaki da baya tunanin har abada zai kai daga idanuwa, zuciya da gangar jikin shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.